Yake ba ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Daga Taimako, littafi na ƙarshe, wato littafi na bakwai. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na kusa da na ƙarshen mun dakata ne a daidai inda mijinki ne dai ya min laifin domin ya wulaƙanta ni, wadda ba mu san wani irin wulakanci ba nake cewa kuma ɗaura don sani. Ya mare ni akan nace ina son sa, ya kore ni dan naje bara, ya zage ni dan naje gidansu neman taimako, don haka sai na rama abin da ya min. Lalle Allah sarki, wannan kenan. To sai kuma je zuwa dan jin za ta rama ko ba za ta rama ba a cikin littafinmu na Daga Taimako, kuma littafi na ƙarshe. Muhibba da jikinta ke rawa saboda muryarta ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Tambayar da take so ta yi, mai Abdulmajid ya mata, ta ɓace. Addu'a ta yi ta ci gaba da kwalliyarta. Karfe 4 saura ta fito daga gida ta nufi gidansu Abdulmajid. A tsakar gida ta same su a zaune, Abdulmajid na kwance akan tabarma yana jin karatun Alkur'ani. Malam Isa da Hafsa na daga gefensa. Sallamar da ta yi suka amsa. Abdulmajid ya ɗago yana kallanta, don a yanzu haka ita yake tunani, don ya yi missing ɗinta sosai, amma ba dama ya je gidansu don yana fita aljanar za ta kunyata shi, ta sa shi gudu a bakin titi ko ta sa shi sakin fitsari a wando. Muhibba durƙusowa ta yi tana gaida shi da su Malam Isa, idanta akan Abdulmajid da ya tsira mata ido. Gani ta yi ya biya rame kamar ba shi ba. Take ta ji hawaye. Amsa gaisuwarta su Malam Isa suka yi suna tambayarta ya mutanen gidan. Ce musu ta yi lafiyansu kalau. Dama ta ji Abdulmajid shiru ne kwana biyu, shine ta ce bari ta zo ta ga ko lafiya, ashe ma ba shi da lafiya, don duk a tunaninta Abdulmajid ba shi da lafiya. Hafsat cewa ta yi, ina fa lafiya, aljana ta sako Abdulmajid a gaba tana neman zautar da shi, ba shi da aikin da ya wuce gudu da zuwa banɗaki. Tausayin Abdulmajid ne ya kara rufe Muhibba. Ta ce musu ba a banza aljanar ke bibiyan Abdulmajid ba, laifi ya yi mata. Zaro ido suka yi suna kallonta. Abdulmajid ya yi sauri ya zauna yana tambayar ta wani laifi ya yi wa aljanar da za ta sako shi a gaba. Ajiyar zuciya ta sauke ta fara ba su labarin abin da aljanar ta gaya mata. A ƙarshe ta ce, Abdulmajid, za ka iya tuna wacce kamara don ta ce tana son ka? Za ka iya tuna wacce ta zo bara gidanku ka kore ta? Za ka iya tuna wacce ta zo neman taimako ka zage ta? Shiru Abdulmajid ya yi yana tunanin wa ya taɓa mara don ta ce tana son shi. Sai da ya yi tunani mai zurfi kafin ya tuna ya taɓa zabga ma wata mari da ta dage tana son shi. Waiwaye wai aka ce a dan tafiya. Za mu waiwaya baya kaɗan lokacin da abin ya faru. Lokacin da Abdulmajid ke zuwa High Institution, ɗan gayu ne na ƙarshe, yana mugun ji da kansa, gani yake ya fi ƙarfin 'yan matan makarantar, don a ganinsa babu ajinsa a cikinsu, don ba laifi. 'Yan mata suna son shi, hakan ne ya sa ya ɗora wa kansa girman kai yake wulaƙanta 'yan mata. Abokanansa sun yi ta mishi wa'azi. Wata rana suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna hira da abokanansa. Ɗaya daga cikinsu yake ba su labarin yarinyar da yake so a ajinsu. Abdulmajid dogon tsaki ya ja ya ce wa abokin nasa ya yi asara ya rasa wacce zai so sai wannan bakar halittar mummuna. Aljana da ta fito shawaginta tana saman bishiya tana jinsu. Jin abin da Abdulmajid ya ce ne ya sa ta rikide ta koma mutum a muminar siffa, wanda sabida muninta ba za ka so ka kara ganinta ba. Ga ta baka wulik. Tahowa ta yi daga nesa ta nufi inda suke. Abokanansa kuwa dama suna da kallon mata, hangota da suka yi daga nesa ne yasa suka fara gulmarta, suna cewa ba su taɓa ganin mai muninta ba. Duk abin nan da suke, Abdulmajid bai ko ɗago ido ya kalli yarinyar da suke a magana a kanta ba, yana dai jin su. Ganin da suka yi wajensu ta nufo yasa suka ja bakinsu suka yi shiru, suna mamakin wajen wa za ta zo.
Tana isa wajensu ta saki murmushi tana gaishe su. Kasa amsawa suka yi sakamakon tozali da suka yi da hakoranta jajaye da ya kara wa fuskar ta muni. Sagir ne ya yi ƙarfin hali ya amsa gaisuwarta yana tambayar ta me take nema a wajensu. Murmushi ta kara yi ta ce wajen Abdulmajid ta zo. Abdulmajid ɗagowa ya yi da sauri don duk abin da ake kansa a sunkuye yake. Tozali da ya yi da fuskarta ne ya sa ya ji wani zafi a zuciyarsa. Don a rayuwarsa ya tsani mummuna, gani ya yi ma ta raina mishi hankali, ya ma za a yi ta ce wajensa ta zo? Cikin haɗa rai ya ce mata lafiya take neman sa? Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ce mishi san shi take yi. Abokanan Abdulmajid kyalkyalewa suka yi da dariya da suka ji abin da ta ce, don sun san Abdulmajid ya tsani mummunar mace. Dariyar da suka yi ne ya tunzura Abdulmajid ya zabga mata lafiyayyen mari guda biyu, ya ce shi sa'anta ne da za ta zo ta ce tana son sa in ta ga level ɗinta ba ta sani ba. Zagi da ya rufe ta da shi, aljana ta durƙusa a ƙasa tana kuka. Zaginta ya ci gaba da yi kamar zai dake ta, don ma abokanansa na riƙe shi. Mikewa ta yi ta goge hawayenta ta ce dan ta ce tana son shi shine zai mayare ta. Ɗaga hannu ya yi zai kara marinta, su Sagir suka yi sauri suka riƙe mishi hannu. Girgiza kai ta yi ta ce ya je zai gani. Da zagi ya bi ta har ta bar gurin. Tun daga lokacin aljanar nan ta rinka zuwar wa Abdulmajid a siffar mutane yana wulaƙanta ta. A almajira ta je gidansu, yana tsakar gida yana cin abinci. Almajirar ta shiga zabga bara tana a taimaka mata da abinci, yunwa take ji. Sai da ta kai minti 30 tana bara. Abdulmajid ko ɗagowa bai ya kalle ta ba. Ganin da yayi ta cika mishi kunne da bara ne yasa ya miƙe a fusace ya kore ta yana ce mata mayya sai ka ce dole. Aljana kuwa ta kara zuwa gidansu da daddare, yana zaune a ƙofar gida wata ta zo neman taimako, wai ba ta da kaya a taimaka mata. Ganin Abdulmajid bai kula ta ba ne ya sa ta fara ƙoƙarin shiga gidan. Tsawa ya daka mata ya ce mata ajiya ta ba wa mutanen gidan. Da zagi da ya rufe ta da shi na uwa da na uba ya kore ta. Aljana kuwa tana tafiya ta sha alwashin sai ta rama abin da Abdulmajid ya mata, ita ma ta zautar da shi wannan kenan. Da sauri Abdulmajid ya ce ya tuna wacce ya taɓa zabgawa mari. Girgiza kai Muhibba ta yi ta ce mishi to ba mutum ba ce, aljana ce. Salati su Malam Isa suka yi suna sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ya fara rawa don ya tuna ta ce ya je zai gani. Muhibba kara tambayar shi ta yi ko ya tuna almajirar da ta zo bara da kuma wacce ta zo neman taimako. Abdulmajid sai da ya yi tunani mai zurfi ya ce ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi aljanar ce. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ya rinka kuka yana dana sani. Malam Isa kuwa jin faɗa ne tsakanin mutum da aljanna ya sa ya suri wayarsa ya kira Malam Saminu mai ruƙiya. Malam Saminu mai ruƙiya ya ce mishi dawowarsa kenan daga kauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa ya ce musu su zo su tafi wajen Malam Saminu mai ruƙiya. Ba su ga ta zama ba. A haka suka ɗunguma suka nufi gidan Malam Saminu mai ruƙiya, ba su samu ganinsa ba sai wajen magariba. Suna zama ya ce su je su yi alwala su dawo. Dukansu alwala suka yi, Muhibba kuwa sai addu'a take Allah ya sa ya iya musu tsakaninsu da aljanar. Bayan sun zauna ya bi Abdulmajid da kallo. Gyaran murya yayi ya ce ya san me ke tafe da su, don aljanar ta riga su isowa wajensa, ta gaya mishi duk abin da ya faru, don haka ta ce ya cire hannunsa a lamarin, don sai ta ɗau fansar wulakancin da ya yi mata. Salati suka yi baki ɗaya, Abdulmajid kuwa ya saki tusa. Kuka ya sa yana ya taimaka ya ba ta haƙuri, ya daina, ya tuba, ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba marokan Malam Saminu mai rukiya suka rinƙa yi suna ya taimaka musu ya ba ta haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba, ya tashi ya shige ɗakin. Sai da ya samu minti 40 kafin ya fito, ce musu yayi ya samu ta hakura da kyar, amma ta ce Bata hakura gaba ɗaya ba. Za ta rama nan gaba yanda masu hali irin nashi za su daina. Amma ta ce insha Allahu ba za ta kara bibiyar su ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da ya ji abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so yayi, Malam Saminu ya dakatar da shi ya ce yayi iyayensa, don haka ya je su dage da addu'a. Wannan kuma ya zame masa darasi. Addu'a ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanci kansu da aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi, ya bashi sadaka suka fito. A taƙaice, washe gari Abdulmajid ya je gidan su Muhibba ya ɗauke ta bayan dogon nasihan da iyayen Muhibba suka musu. Don Muhibba ta gaya musu komai suka nufi gidansu. Suna isa Muhibba ta duro daga kan mashin ne ta nufi gidan Surayya don ta yi missing ɗinta sosai. Surayya da ke banɗaki tana wanka ta bar ƙofar banɗakin a buɗe don tun daga lokacin da su Muhibba suka tafi gidansu take cikin matsanancin tsoro, ko an kwankwasa ƙofa ba ta buɗewa, wai sai ka yi magana ta san wanda ke kwankwasa ƙofar tukunnan ta buɗe mame shi. Da yake Muhibba ta kagu ta ga Surayya, buga gidan ta rinƙa yi da ƙarfi. Tuni Surayya ta wurgar da soson hannunta ta ɗiba a guje ta yi ɗaki, ta ma manta tsirara take. Ta fara wa innahu Sulaimanu sai ta ji muryar Muhibba tana ta buɗe mata, sannan ta ɗaura zani ta je ta buɗe ƙofar. Rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. A tsaitsaye Surayya ta ringa bata labarin abubuwa da suka faru da bata nan da irin gudawan da Abdulmajid ya zo ya yi a gidansu. Muhibba in banda dariya babu abin da ta rinƙa yi tana riƙe ciki. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa aljanar take bibiyar su. Surayya tsoro ne ya kama ta tana Allah ya kare su daga sharrinsu. Allah sarki, a daren Abdulmajid a ango yake sak dan ya dirje Muhibba kamar kayan wanki. To an kwana biyu ba a haɗu ba. Tun daga lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba kuwa kullum kanta a ɗaure tana jin karatun Alkur'ani. Bayan shekaru 2 Muhibba na asibiti tana nakuda. Abdulmajid hankalinsa ya biya tashi sai kai da komowa yake don tun cikin Muhibba na ƙarami Allah ya jarrabe shi da san cikin. Bayan awa 1.5 da aka shigar da Muhibba, nurses ta leko ta ce Abdulmajid ya zo ya ga jaririyar matarsa ta sauka lafiya. Da saurinsa ya nufi ɗakin har yana neman ya yi tuntuɓe Surayya na biye da shi a baya. Gani yayi Muhibba ta kau da kanta ba ta kallon inda jaririyar ke kwance. Bai kawo komai a ransa ba. Ya nufi inda aka kwantar da jaririyar, abin da ya gani ne ya sa ya ja da baya. Jaririyar baka ce irin kirin ɗin nan. Ga ta katon kai ne da ita, muni iya muni wannan jaririyar ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana, Muhibba ta yi sauri ta ce ya yi shiru a nan. Ta tuna mishi abin da aljanar ta ce na za ta rama. Shiru ya yi bai ce komai ba. A taƙaice duk wanda ya ga jaririyar da Muhibba ta haifa sai ya girgiza. A haka aka lallaɓa aka yi suna. Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyarta don ita ba ta ki jaririyar ba. Abdulmajid kuwa shi ma haka ya rinƙa ririta jaririyar don ya san abin da ya shaku da shi, don ya san abin da ya shuka shi, shi yake girba. A haka Muhibba ta kara haifuwar yara huɗu amma kyawawa. Zainab dai ce ta bambanta a cikinsu, wato ta farin don muni kamar a yanka a ɓoye. Abdulmajid kuwa tun daga lokacin ya daina wulaƙanta mutane, duk wannan zafin kan babu. Allah sarki, wannan kenan. A nan na kawo ƙarshen na wannan littafin mai taken Daga Taimako. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe min. Ko na ce ya yafe mana baki ɗaya. Hakika yawan littafi ko na ce yanda ake jan littafi ba shi ne littafi mai daɗi ko marar daɗi ba. Ba wai a ga page na littafi na da yawa ko kuma littafi na da yawa shine daɗinsa ko rashin daɗinsa ba. Kuma wasu su ce sai littafi mai tsayi ne zai koyar da al'umma wani muhimmin darasi na rayuwa.
Komin kankantarsa kuwa yana koyarwa. Idan aka yi duba da littafin Daga Taimako, ya faɗa kai, ya nishaɗantar, ya ilimantar, gashi kuma gajeren labari. Saboda idan aka yi duba da aljanu gaskiya ne, saboda Allah ne ya halicce su har da surarsu cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Jinni. Sannan suna shiga jikin ɗan adam, musamman ma jikin da babu kariyar Alkur'ani da ambatan Allah. Ya kamata mu kiyaye duk wata hanya da aljanu za su iya shiga jikinmu har su firgita mana rayuwa. Duk da labarin nan true life ne, amma na yi imanin cewa Sadnaf ta baje basirarta wajen tsara shi don ya yi daɗi. Kuma saƙon da take son isarwa jama'a ya isa ta hanyar da za ku ji daɗin fahimta. Tabbas duniya makaranta ce. Abdulmajid ya haɗu da babban karatu mai kyakkyawan darasi na sharrin wulakanci. Dama haka rayuwa take, ka zauna kana wulakanci babu ji babu gani, insha Allahu wata rana sai Allah ya haɗa ka da gamonka tun a duniya. Allah Ubangiji ya karrama ɗan Adam a cikin dukkanin halittun da ya yi na duniya. Kai waye da zaka wulaƙanta shi kai tunanin Allah zai barka a haka? Ya kamata mu saka hattara a rayuwa, musamman ma haɗuwar nan da muke ta social media, wanda ba sanin juna muka yi ba, ba mu san da wa muke zaune ba. Wata rana wani zai maka yanzu ko nan gaba. Ina Allah zai haɗa ka da mutum nan gaba? Wace irin alfarma za ka nema ko a nema a wajenka? Waɗannan duka abin dubawa ne idan muka yi la'akari da cewa duniyar kanta is a small place. Ya kamata mu rage wulaƙanta juna, mu fahimci juna, mu zauna lafiya ko don rashin sanin dawa muke zaune. Idan ba haka ba, mutum ya yi irin na Abdulmajid. Sannan kuma sakaci da addu'a shine babban matsalar mu a yanzu, tsabar yadda muka sa duniya a gaba. Ya kamata mu dage da azkar na safe da maraice don neman tsarin Allah akan dukkanin wata Zazzau, dukkan wata azzalumar halitta. Mata, zama ba kallabi, shiga bayi anyhow, yawan kiɗe-kiɗe a cikin gida daga safe har maraice, duk hanya ce ta gayyatar aljanu. Maraba da su da ba su kyakkyawan wajen zama a gidanka da jikinka ne haka. Fatan alkhairi nake miki da zuri'ar ki baki ɗaya. Allah ya baki lafiya, Allah ya sa ki fi haka, Allah ya kara basira da kaifin ido. Ni dai duka-duka a nan zan iya cewa zan huta, sai kuma haɗu kawai a cikin sabon labarinmu mai suna Zanen Dutse. Don jin yadda labarin Zanen Dutse yake, sai ku bibiye Ɗan Salma nan da kwana kaɗan yana tafiyo muku da shi. Naku Ɗan Salma, ku huta lafiya.